'Yan Najeriya 203 da suka maƙale a Libya sun koma gida. Zaɓen Okowa a matsayin abokin takara ne ya kayar da Atiku a zaɓen shekarar 2023, Abba Moro. Wasu manyan kwamandojin ɓarayin daji sun miƙa wuya a jihar Katsina. Gwamnatin Nijar ta ɗauke wa sabbin kamfanoni biyar haraji. Ɗan bindiga ya harbe mutum uku a Sweden. Yau dai muna Laraba 2 ga watan Zulƙida, hijira ta 1446 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya zo daidai da 30 ga watan Afrilun shekarar 2025 miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam. Kuna kallon wannan labaran ne daga nan sashen Hausa na MS Online TV da ke kawo muku cikakkun labaran duniya har ma da rahotanni. Yanzu kuma sai ku gyara zama domin jin labaran tare da ni Aishar Haruna Galadima. Hukumar agajin gaggawa a Najeriya ta ce ta karɓi 'yan ƙasar 203 da aka kwaso daga Libya bayan sun kasa fitowa daga ƙasar ta arewacin Afirka. Jim kaɗan bayan isar su filin jirgin sama na Murtala Muhammad a Legas a ranar Litinin ne jami'an hukumar ta karɓe su. Jirgin kamfanin Alburak ne ya kwaso mutanen, waɗanda suka ƙunshi maza 50, mata 96 da yara 29 da kuma jarirai 28. Ƙungiyar kula da ƙaura ta duniya, wato International Organization for Migration, IOM, ce ta ɗauki nauyin mayar da su gida bisa haɗin gwiwa da hukumar National Emergency Management Agency, NEMA, da sauran hukumomi. Wata sanarwa da NEMA ta fitar ranar Talata ta ce biyu daga cikin mutanen na buƙatar kulawar gaggawa, kuma nan take aka kai su asibitin Ikeja domin duba su. Wata ƙungiya a jihar Katsina da ke arewa maso yammacin Najeriya ta ce wasu kwamandojin 'yan bindiga da dama sun miƙa wuya sakamakon shiga tsakani da yin sulhu da aka yi da su. Ƙungiyar ta ce 'yan bindiga da kansu ne suka nemi sulhu tare da amincewa su dakatar da kai hare-hare, ko da yake wasunsu ba su ajiye makamansu ba, suna riƙe da su a matsayin kariya. Shugaban ƙungiyar, Kwamarar Hamisu Sa'idu Batsari, shine ya tabbatar wa BBC waɗannan bayanai a tattaunawa da shi. Ya ce daga cikin jigajigan ko kacalolin da suka miƙa wuya akwai irin su Abu Raɗɗa da Mai Kada da Umar Black da Tukur ɗan Najeriya tare da yaransu. Kowannensu, musamman shi Abu Raɗɗa, za ka iya samun shi da yaran da suka kai 500 a ƙarƙashinsu, ya ce. Ya ƙara da cewa su kuwa su Tukur Mai Raƙumi da su Mai Kada su Tukur ɗan Najeriya, su kuma za ka iya samun su da yaran da suka kai 200 ko 300 kowannensu. Kwamarar Hamisu ya ce a zaman sasancin da suka yi da waɗannan ɓarayin dajin, wasu daga cikinsu suna riƙe da makamai ne kawai da sunan suna son samun tabbacin za a ba su kariya su da dabbobinsu daga wasu daga cikin ɓarayin da su ba su yarda da sulhun ba idan suka miƙa wuya. Shugaban ya ce suna da ƙwarin gwiwa na samun zaman lafiya daga wannan sulhu, domin a cewarsa 'yan bindiga ne a wannan karon da kansu suka nemi sulhun, saɓanin na baya da ake neman su a yi musu wasu alƙawura da kuma ba a cikawa, wanda hakan ke sawa su koma ruwa a can baya. Daga cikin sharuɗɗan da ya ce sun cimma da barayin dajin akwai cewa dakatar da ayyukan ta'addanci da suke yi, sannan su saki dukkanin waɗanda suka kama, ba kuma lallai sai na wannan yanki ba. Sa'idu Batsari ya kuma ce su a ɓangaren su 'yan bindigan sun nemi gwamnati ta tabbatar da adalci a tsakanin su mazauna daji da sauran al'umma ta fuskar sama musu ababen more rayuwa kamar ruwan sha da makarantu da sauransu. Sannan sai kuma sai ɓangaren jami'an tsaro, 'yan bindigan sun nemi da a daina kama su haka kawai ana kashe su ba tare da wani laifi ba, in kuma sun yi laifi a kama su a gurfanar da su gaban shari'a a yi musu hukunci kamar yadda doka ta tanadar, in ji shi. Shugaban marasa rinjaye a Majalisar Dattawan Najeriya, Sanata Abba Moro, ya yi kirarin cewa zaɓar Ifeanyi Okowa a matsayin abokin takarar shugaban ƙasa ne ya sa Atiku Abubakar ya yi rashin nasara a zaɓen shekarar 2023. Sanata Moro na mayar da martani ne game da kalaman Okowa cewa ya yi nadamar yin takara tare da Atiku a jam'iyyar adawa ta PDP. Okowa ya yi kalaman ne bayan ya bar PDP tare da komawa jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya a ranar Litinin. Sai dai Moro ya siffanta kalaman na Okowa da rashin godiya, yana mai cewa tsohon gwamnan na Delta ne da kansa ya nemi takarar, saboda haka bai kamata ya nesanta kansa daga abin da ya faru ba. Wasu na cewa akwai mutanen da suka hidimtawa jam'iyyar fiye da Okowa, kuma za su fi taimaka mata wajen cin zaɓen sama da shi, in ji Moro a hira da Channels TV. Ina ganin zaɓen Okowa a matsayin abokin takarar shugaban ƙasa a zaɓen shekarar 2023 babban kuskure ne.
Gwamnatin jihar Kwara ta koka da rashin isassun likitoci a cibiyoyin kiwon lafiya na jihar sakamakon tsallakawa da likitoci ke yi zuwa ƙasashen ƙetare. Gwamnatin ta bayyana hakan ne yayin taron manema labarai na farkon shekarar 2025 wanda ma'aikatar sadarwa ta shirya a Ilorin, babban birnin jihar. Da yake jawabi yayin taron, babban sakataren hukumar kula da asibitocin jihar, Dr. Abdulrahim Abdulmalik, ya ce duk da umarnin da gwamna Abdulrahman Abdulrazak ya bayar na ɗaukar likitoci, hukumar ta kasa samun ma'aikatan da suka cancanta domin ɗaukar su aiki. Dr. Abdulmalik ya ce a halin yanzu gwamnatin jihar tana da likitoci 99 ne kawai a tsarin ta na biyan albashi. Ya ƙara da cewa adadin da ake buƙata ya kai 180 zuwa 200. Ya ce likitoci uku da suka aje aiki sun dawo bakin aikin nasu ne bayan ƙarin albashin likitocin da gwamnan jihar ya yi. Gwamnatin mulkin sojin Nijar ta bayar da lasisin kafa wasu kamfanoni biyar da ta ɗaukewa haraji na wani lokaci domin ƙarfafa musu gwiwa. Kamfanonin sun haɗa da na sarrafa ƙarafuna da wayoyin gine-gine, da wanda zai samar da makamashin lantarki da sayar da manyan injinan wutar. Akwai kuma mai sarrafa sabulai da sauran kayan tsafta, da wanda zai sarrafa kayan gona, da mai samar da magunguna a ƙasar. Wakiliyar BBC a Nijar, Tchima Illa, ta ce waɗannan kamfanoni biyar za su samar da guraben aiki na dindindin kusan 300 da wasu dubbai na wucin gadi a shekaru 5 masu zuwa, musamman ga matasa. Kamfanonin za su saka jarin da ya kai kusan saifa biliyan 250 a shekarun farko na samun aikin nasu. Mutum uku sun mutu sakamakon harbin bindiga a birnin Uppsala na Sweden, a cewar rundunar 'yan sandan ƙasar. Harbin ya faru ne a wani shagon gyaran gashi da ke tsakiyar birnin, in ji rahoton wata kafar yaɗa labarai a ƙasar. Sai dai har yanzu ba a kama wanda ya yi kisan ba, wanda ya tsere a kan keken skuta. Jami'an tsaro sun rufe hanyar zuwa wurin kuma sun fara binciken lamarin a matsayin kisan gilla. Lamarin ya faru ne a jajiberin bikin Walpurgis, inda dubban mutane ke taruwa a Uppsala da ke arewacin ƙasar. A wani ci gaban kuma, rundunar 'yan sandan Sweden ta kama matashin da ya harbe mutum uku a birnin Uppsala ranar Talata. An ce maharbin ya tsere ne akan keken skuta bayan harbe-harbe a wani shagon gyaran gashi. 'Yan sanda sun tabbatar a yau Laraba cewa matashin da suka kama bai kai shekara 18 ba. Mutane ukun da ya kashe shekarunsu 15 ne zuwa 20, kamar yadda 'yan sanda suka bayyana a taron manema labarai. Da haka muka kawo ƙarshen labarun namu na yau. Amma kuma kafin mai sallama, ga maimaitawar muhimman kanunsu. 'Yan Najeriya 203 da suka makale a Libya sun koma gida. Zaben Okowa a matsayin abokin takara ne ya kayar da Atiku Abubakar a zaɓen shekarar 2023, Abba Moro. Wasu manyan kwamandojin barayin daji sun miƙa wuya a jihar Katsina. Gwamnatin Nijar ta ɗauke wa sabbin kamfanoni biyar haraji. Ɗan bindiga ya harbe mutum uku a Sweden. A madadin shugaban sashen watsa labarai da al'amuran yau da kullum, Yahaya Abubakar, ni Aisha Haruna Galadima da na shirya na gabatar ke cewa a huta lafiya.